الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بياك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah safiyar Asabar 21 ga watan Zulqaida shekara ta 1441, wanda shine ya zo daidai da 11 ga watan 7 miladiya ta 2020. Karatun littafin Muwatta Malik, za mu tashi babi na kitab na 42, littafi na 42,
Na'am.
shine Kitabul Ashriba, babin da zai karantar da mu hukunce-hukuncen abubuwan da ake sha.
Na'am.
Babi na farko shine babul haddi fil khamri, babin da Imam Malik zai karantar da mu haddin mutumin da aka kama shi ya sha giya. In aka kama mutum ya sha giya a musulunci, to ya matsayin abin da irin haddi za a masa? Asali malamai suka ce kusan an samu fahimtar jumhur, in banda ɗan wani keɓancewa da aka samu wasu malamai kaɗan sun yi cewa dukkan mutumin da ya sha giya a musulunci za a masa bulala 80 ne, wanda shi ne aikin da aka samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ƙiyasinsa ne akan wanda ya wa wani ƙazafi a musulunci.
Na'am.
Allah sarki ya karantar da mu duk wanda ya wa wani ƙazafi to za a masa bulala 80 ne a cikin suratul Nur. To amma Imam Shafi yana ganin cewa dukkan mutumin da ya sha giya za a masa bulala 40 ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bulala 40 yayi, Abubakar Siddiq bulala 40 yayi, a zamanin Umar ɗan Khattab sai ya maida shi bulala 80. Malamai suka ce wa kullu zalika sunnatun, dukkan wanda aka yi ma sunna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi 40, Abubakar yayi 40, da Umar ɗan Khattab da ya zo sai maida shi 80. Da aka suka ce wannan gaba ɗaya sunna ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidun. Annabi yake cewa ina muku da ku riƙi sunnata da sunnar halifofina da suke shiryayyu. Idan na yi abu sunna ne, in a bayana a cikin mutane guda huɗun nan Abubakar, Umar, Usman, Ali suka yi wani abu, shi ma na iya zama addini. Da haka abin da aka samu Usman bin Affan ya bayar a addini to wajibi a karɓa, sunnar ma'aiki ce, saboda Annabi ne ce musu biyayya. Hadisi na farko cikin wannan babin, haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab az-Zuhri. Imam Yahya ya ba da labari daga Maliku cewa Ibn Shihab az-Zuhri ya ba shi labari an Sa'ib bin Yazid, daga Sa'ib bin Yazid, annahu akhbarahu anna Umar bin Khattab kharaja alaihim, cewa wata rana Umar dan Khattab ya fito wa tawagar sahabbai da tabi'ai. Faqala, da ya shigo inda ake zaune, majalisi shura inda ake zama a dinga tattauna al'amura na addini da al'amura na mulki, sai Umar yake cewa inni wajadtu min fulani rihi sharabin, ni fa na ji warin giya daga jikin wani. Malaman hadisi suka ce shine Ubaidullah Ibn Umar, shine ɗansa mai suna Ubaidullah, ɗansa ne ma na cikinsa, ya ce na ji warin giya a jikinka kai Ubaidullah, na ji warin giya a jikinka.
Mm.
To shi ɗan Umar ɗan ƙanin Abdullahi ɗan Umar ne, bai musanta ba.
Mm.
Sai yake cewa fa zama nahu sharabu tala'i, ya ce a'a baba, ba giya na sha ba, sai dai na sha tsimin atsala ne. Atsala shine wani abu ne mutanen da suke samu, sai a sami inabi. Idan aka sami inabi sai a zuba masa ruwa a dinga tafasa shi. Idan aka dinga tafasa shi sai ruwansa 2/3 ya ƙone, 1/3 in ya rage sai a sauke shi, ya huce sai a dinga sha. Sai shi wannan abin shine abin na sha, ni ba giya na sha ba.
Na'am.
Wasu malamai suka ce wannan abin yana bugarwa saboda kaga ai ya dahu ya dahu har ya tsima. Wasu suka ce na bugarwa. Wasu suka ce sai wannan ne ma kaɗai ake iya masa haddi, wanda ba wannan ba a masa haddi. Wa na sa'ilun amma shariba, ya ce amma ni ina tambaya ne game da abin da wannan yaron ya sha.
Ni ban san abun ba, shi dai ya ce min ya sha tsala ne, ni ban san shi ba. Inabi ake samu a dafa ya zama, ni ban sani ba. Da haka zan yi tambaya, zan bincika in ji. Idan har aka gaya min cewa wannan abin da ka sha yana bugarwa, to zan maka haddi. Fa in kana yuskiru jalattuhu. Idan har mutane suka bani fatawar cewa wannan abin da ya sha yana bugarwa, to jalattuhu, zan masa bulala. Fa jaladahu Umar alhaddu tamman. Umar dan Khattab da ya bincika sai aka ce sai wannan abin tabbas na bugarwa. Umar dan Khattab ya masa bulala cikakkiya guda 80. Akwai fiƙon da ke cikin wannan hadisin, shine dukkan mutumin da ya sha giya ko ya sha dukkan wani abin da yake bugarwa, to a musulunci ya ɗaura cewa za a masa haddi. Shin wannan abin ya bugar ko bai bugar ba, za a masa haddi. Wannan ita ce ƙa'ida ta addini.
No.
Kaga abin da Umar ɗan Khattab ya gani a jikin Ubaidullah, warin giyar ya ji, bai ga yana tangaɗi ko yana maye ba. To da wannan sai malamai suka cire fiƙihun cewa in dai mutum ya sha abin da asali an san an sha ana buguwa, to ya bugu ko bai bugu ba za a masa haddi kawai. Ana kula da shan abin da ya ne, ba ana kula da buguwar da ya ba ne. In dai abin na bugarwa, an tabbatar da yana bugarwa, za a masa haddi. Sannan saboda a cikin wannan hadisin da makaranta a baya, ba a ji inda aka kira sunan giya ba, babu, ba a kira sunan giya ba, an kira sunan atsala ne. Shi kuma wannan tsala ɗin kaga inabi ne ake tafasa shi. Da kuma ɗan Khattab ya ce inda ya bugar ko bai bugar ba, inda yana bugarwa zan ma bulala kawai. Umar da ya bincika aka ce ƙwarai Umar, inda an sha yana bugarwa. Da haka ya ga ɗan shi kuma gashi a zaune bai bugar da shi ba, amma Umar ya masa haddi. Kenan in dai har yana bugarwa za a mar haddi. Sannan malamai suka ce idan mutum ya zo ya sha abu kuma bai san wannan abin yana bugarwa ba, bai sani ba, bai san yana bugarwa ba sai ya sha, ba za a masa haddi ba, saboda ba wai ya sha dan ya bugu ba ne, sai abin kuma aka yi rashin sa'a shi yana bugarwa. Muna fahimta kenan ana duba me yasa mutumin ya sha. Da ƙanƙancin abu da yake bugarwa da yawansa duk ɗaya ne a wajen Allah. Idan yanzu mutum ya sha kurɓa ɗaya na burkutu, da wanda ya sha ƙoƙo ɗaya, da wanda ya sha kurɓa ɗaya, duka sunan su mashaya, duk haddi za a musu a musulunci, ko ya bugar ko bai bugar ba. Sannan malamai sun yi saɓani game da mutumin da za a ji warin abin bugarwa a jikinsa. Kawai ana shigowa sai aka ji warin abin da yake bugarwa a jikinka. Shin wannan ya ba da dama a masa haddi ko bai ba da dama ba? Abin da aka samu daga Umar ɗan Khattab da kuma Abdullahi ɗan Mas'ud da Maimuna matar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suna ganin cewa dukkan mutumin da aka ji warin giya a jikinsa ko da bai bugu ba, ko aka ji warin abin da asali yana bugarwa ko da bai bugu ba, kawai za a masa bulala ne, saboda abin da aka ji a jikinsa ya ba da tabbacin ya sha ne don ya bugu.
No.
Saboda galibi a wancan lokacin abubuwan da ake sha a bugun kusan kowa ya san su, duk abubuwan da ake yin giya da shi kusan kowa ya sani. Wannan shine maganar Imam Malik ibn Anas da kuma jumhur na Malikiya. Shine abin da Al-Qurtubi ya rinjayar a cikin littafin sa Al-Mufhim bima shakala min talkhis kitab Muslim. Wannan shine maganar jumhur na Malikiya. Sannan shine abin da aka samu ashabul Hijaz, malaman ƙasar Hijaz sun tabbatar cewa dukkan mutumin da aka ji warin giya a jikinsa za a masa haddi. To amma malaman Iraq sun saba wannan fahimtar, suna ganin cewa dukkan mutumin da aka ji warin giya a jikinsa ba za a masa haddi ba sai an ga ya yi tangaɗi, ya bugu, yana maye, za a masa haddi. Wannan shi ita ce kuma shine fahimtar su, sun saba Umar dan Khattab, saboda kaga ba a samu hadisi musan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye kan wannan ba. Sannan kuma wannan shine fahimtar Imam Shafi da Abu Hanifa da wanda suka bibiyi tafarkin su. Dalili suna cewa da ka zo ka wa mutum haddi ka kuskure, to gwanda ka haƙura da haddin ya fi sauƙi.
No.
Saboda daga zuwa garin yin haddi ka kuskure, to gwanda ka haƙura da haddin ka bar shi da Allahnsa. Mun fahimta kuwa? Shi yasa suke ganin cewa gwanda a haƙura da haddin tunda ba ga yana maye ba a ga yana tangaɗi ba. Sannan malamai suka ce wasu suna ganin cewa za a yi wa mutum haddi idan ya ci kayan ɗan ice ne yana bugarwa. Akwai 'yan 'ya'yan itatuwa da a wancan lokacin suna bugarwa idan mutum ya ci, kamar akwai nau'in tuffa da idan mutum ya ci tana bugarwa.
Akwai safarjal, idan mutum ya ci nau'in ita ma wata nau'i daban ko ya ci da yawa ita ma tana bugarwa. Suka ce shin za a masa haddi ko ba za a masa haddi ba? Malamai suka ce wannan matsalar tashi ta yi kama da shubuha. Ta yi kama da ya yi kama da ya zama giya tunda ya bugar, kuma sannan bai yi kama da ya zama giya ba tunda ɗan ice ka ci ba a yi wani tasarrufi a kansa ba. Yanzu da aka samu inabin mai aka samu tufa ɗin misali ko safarjal ɗin aka sa ta a ruwa aka tsima ko aka sa a wuta aka dafa, kaga an yi wani aiki da ake so ya canza nau'in sai ya koma abun bugarwa.
No.
Mun fahimci wannan abu? To amma ba a yi wannan nau'in ba, kawai haka ka ɗauka ka ci ka ci ka ci sai ya bugar da kai. To sai wasu suka ce a nan za mu koma al'asulu ne, za mu koma asali, ɗan ice asali giya ne? Suka ce ba ɗan giya, tunda ɗan ice asalinsa ba giya ba ne, ba za mu mutum haddi ba sai dai in mun ga ya bugar da shi kuma ya ci dan ya bugar da shi. Amma idan ya ci dan ya bugar da shi sai ko bai bugar da shi ba, suka ce ba za mu masa haddi ba saboda asali ɗan ice ya ci, ba wani tsimi da faffe kuma tsimi jiƙaƙƙe ya ci ba. Allah ya sa muna ganewa.
No.
Sannan wannan yaron na faɗa muku shine Ubaidullah Ibn Umar. An samu magana daga Imam Sha'abi daga Yahya ibn Abi Kasir yake cewa Umar dan Khattab ya kama shi ya masa duka, har wasu malamai ma sun ce sanadiyan dukan da Umar ya masa akan wannan abin da ya sha ya mutu. To amma wannan maganar ya mutu din magana ce wadda tana da rauni, saboda abin da aka samu daga Imam Sha'abi shine yaron lokacin da Umar dan Khattab yake dukansa ya ce baba zan mutu, baba zan mutu. Yace da zan so kuwa kafin na ƙara shi ma haddi ka mutu, in ka je ka gaya wa Allah cewa Umar dan Khattab yana hukunci da dokar sa a doron ƙasa, in ka je ka gaya wa Allah.
Yeah.
Kaga a nan ya tabbatar da kin yaron bai mutu ba, tunda ya ce baba zan mutu ne, baba dukan da kake min zan mutu. Yace eh zan so ma ka mutu din dan ka je ka gaya wa Allah cewa Umar dan Khattab yuqimul hudud, Umar dan Khattab na sai da haddi a doron ƙasa. Hadisi na gaba. حدثني عن مالك عن ثور بن يزيد الديلي. Imam Malik ya ba da labari daga Saur ibn Yazid ad-Daili an Umar bin Khattab istashara fil khamri yashrabuha ar-rajul. Umar dan Khattab ya nemi shawaran sahabbai yan uwansa manya manya game da matsayin giya da mutum zai sha. Fa qala lahu Ali bin Abi Talib. Ali sai ya ce Umar, to ni yanzu abin da nake gani game da idan mutum ya sha giya wani hukunci za a masa, ina ganin cewa nara an tajiduhu 80. Ni na ga da a bar maganar bulala 40 da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ko wanda Abubakar Siddiq yake yi, in mutum ya sha giya ina kamata ya mar bulala 80. To kaga Ali bin Abi Talib yanzu ya kawo wata fahimta wadda ba ita ce Annabi yake ba, ya kawo wani hukunci wanda ba shi Annabi yake yi ba, ba shi ne Abubakar yayi ba. Kaga yanzu Aliyu ya kamata ya kawo wata ƙarina, wani hujja da zai nuna cewa ga dalilin da yasa ya ce ai bulala 80. Sai yake cewa fa innahu idza shariba sakira. Yace abin da yasa nace amar bulala 80 shine duk mutumin da aka samu ya sha giya to yana yin maye ai, yana buguwa yi tangadi.
No.
Wa idza sakira haziya, idan kuma yayi tangadi yayi maye zai faɗa abubuwa wanda ba su da kan gado ba su da tsari, zai yi ta surutai kala kala, yayi ta maganganu bai ma san me yake faɗa ba, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan. Wa idza haziya iftara, duk lokacin da kuma yayi tangadi ya fara maye yana surutai zai yi ƙage, zai yi ƙazafi, zai yi sharri, zai faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan. Au kama ƙala, ko kuma ya ce kaman wani abu ne makamancin wannan da shi Ali bin Abi Talib ya faɗi, fajala da Umar fil khamri 80. Da haka in har yayi tangadi zai yi ƙage, yayi sharri. Wannan yasa nake ganin cewa ya kamata a mar bulala mai ƙazafi, a mai bulala mai ƙazafi, tunda mai ƙazafi a musulunci bulala 80 ake masa. Shi kuma ɗan giya in ya sha giya zai faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi ƙarya, ya faɗi sharri, ya ce ai wane mashayi ne, ai wane mazinaci ne, ai wane ɓarawo ne. Tunda in yayi wani yana maganganu marasa kyau da har za su kai shi wa wani sharri, ya wa wani ƙage, ya ma wani ƙazafi, ina ga kawai a mai bulala mai ƙazafi kai tsaye. Daga nan aka mai da shan giya, hukuncin shan giya a lokacin Usman, a lokacin Umar ƙarƙashin jagorancin Ali bin Abi Talib ya koma bulala 80. Amma wannan hadisin asali yadda ya faru shine an samu ruwayar daga Ikrima zuwa Abdullahi dan Abbas cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka kamo mutum ya sha giya ana dukansa ne da hannuwa da takalma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka kawo mutum mashayi sai ce ku bige shi. Sahabbai suka ce fa minna zaribu bi na'lihi, a cikin makon da zai cire takalmin sai ta mamaka mai a fuska.
Min daribu biyadihi, akwai wanda zai ɗauki hannu ya ta mummarinsa, ta bugunsa da kafa. Akwai wanda kuma su ɗauki bulala da sanduna su ta buga mai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya rasu ya bar hukuncin giya, haka ake yi kawai a rufe ka da duka. Da haka wannan yasa a lokacin mulkin Abubakar Siddiq sai mashaya suka yi yawa. Wannan ke tabbatar da kenan ko da a ƙarni mai tsada ana iya samun masu sabon Allah, tunda ai ba masumai ba ne.
Na'am.
A zamanin mulkin Abubakar Siddiq sai mashaya suka yawaita kawai. Da yake daga an kawo ka sai a ce ku rufe shi da duka. Aka rufe shi duka, da ka tashi kuma ka gudu, Annabi sai ce ku ƙyale shi. Akwai mashayin giya da aka kawo shi ana dukan shi ma da ya gudu Annabi ya dinga dariya. Ya ce ku bar shi haka, ku bar shi haka, ya isa. Da haka in mutum ya tashi ya gudu kuma shi kenan ya tsira. To da suka ga kawai suke shan giya. Abubakar Siddiq sai yake cewa ina ga dukan da muke da su hannu da su takalma da su bulaloli nan, mutum ya gudu a ƙyale shi, ina ga da law faradna lahum haddan, da mun musu wani haddi takamaimai da in mutum ya sha giya in ya zo ga abin da za mu mar, ya kamata mu tsaye da wani haddi guda. Da haka sai ya ce ya kuke ganin adadin abin da in a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake kawo mutum ake rufe shi da duka, kuna kamar adadin in za mu maida shi bulala kafin mutum ya gudu, in aka kawo shi tsakiyar mutane aka ajiye shi aka ce ku rufe shi da duka, wannan na yi, wannan na yi, wannan na yi, kuna ga kaman akalla yana kai kaman duka nawa? Sai sahabbai suka ce muna ga yana iya kaiwa kaman bulala 80, zai bulala 40 kai, zai iya kaiwa kaman bulala 40. Wannan mutum ya masa mari 5, wani ya masa mari 10, wani ya masa mari 2, aka haɗa zai iya yiwuwa a ce ya kai bulala kaman 40. Da haka Abubakar Siddiq sai ya ce abin da za mu yi shine mu maida haddin kai tsaye ya zama bulala kawai 40. Umar ɗan Khattab a lokacin shi ma ya kasance yana wa mashaya bulala 40. To ana haka ana haka, wata rana sai aka kawo wani mutum cikin muhajirai na farko farko, muhajirin awwalun, muhajirai na farko farko ya sha giya. Umar ɗan Khattab sai yunkura zai mai bulala 40. Sai yake ce sai Umar dan sai Umar sai wannan sahabin ya ce Umar, me zaka mun? Na ka ɗauko bulala. Ya ce zane ka zan yi. Har nawa zaka mun? Ya ce har 40 zan maka. Sai ce baini wa bainaka kitabullah, tsakanina da kai littafin Allah ne zai raba ni da kai. Dukan da zaka min yanzu zaka yi hukunci ne da abin da Allah bai ce a yi a littafinsa ba. Zaka yi hukunci ne, zaka karya dokar Allah, zaka yi hukunci, zaka karya ta ayar Allah. Wannan abin sai ta hada Umar hankali. Dama manzo Allah ya ga Umar kana wa kafa li kitabillah.
Mm.
Umar ya kasance daga ya ji an ce Allah ya ce sai tsaya. Wannan magana sai ta tada Umar hankali. Umar dan Khattab ya ce to menene hujjarka na cewa in na ma bulala 40 dan ka sha giya na yi abin da ya ci karo da ayar Qur'ani? Sai ya ce baka ji Allah na cewa laisa alal ladina amanu wa amilu salihati junahun, cikin suratul Ma'ida aya 93, babu laifi, babu wani damuwa kan wanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, fi ma ta'imu, cikin abin da suka ci suka sha, babu wani laifi. Iza mattaqau, matuƙar sun kiyaye dokokin Allah, wa amanu, suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, to babu wani laifi kan abin da suka ci suka sha, babu komai, a ƙyale su da wannan. Yace fa ana kaga nan minal ladina taqaw, ina daga cikin da suka kiyaye dokokin Allah, wa amanu, kuma ina cikin wanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma na aikata ayyuka na ƙwarai, sun mattaqau, kuma na sake kiyaye dokokin Allah, wa amanu, kuma na imani da Allah, sun mattaqau, kuma na yi imani, wa ahsanu, kuma na kyautata bauta ta ga Allah. Shahidtu ma Rasulullahi Badra, ya ce na ba Annabi mun je Badar, na je Uhudu, na je Khandaq. Yana ta wannan zubar, yana ta wannan bayani. Umar dan Khattab sai ya ce ala turadduna alaihi ma yaqul, yanzu ku sahabbai kuna jin shi ba wanda zai mai wani ruwan ayoyi shi ma ba wanda zai tare ku, kuna ji yana ta wayannan bayanan. Fa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce inna hadhihi al-ayati nazalna uzran lil madin. Wannan ayar, saurara malam, ta sauka ne kan wadda suka riga suka sha giya suka mutu kafin Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiri wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wannan ayar ta sauko ne game da wanda Allah yake cewa wanda suka sha giya, wadda ya ta sauko ne wanda suka sha giya kafin a saukar da innamal khamru wal maisir wal ansab, wanda suka sha a baya sabon da suka lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar cewa ya kun da kuka imani lalle fa ku sai da giya da caca da camfi Alƙaluma da ake amfani da su wajen camfi duka datti ne daga cikin ayyukan shaiɗan, ku ƙaurace musu domin ku zama nagartattun bayi. Sai sahabbai suka ce tab, ai wane yana shan giya ya mutu, ai wane na shan giya ya mutu, yanzu ya za a yi da imanin su? Sai Allah ya sauka da laysa alal ladina amanu junahun, su wanda suka mutu din babu wani laifi a kansu, ai sun mutu kafin a haramta shan giyan ne, da haka Allah ba zai kama su laifi ba. Dan Abbas ya ce to kaji inda ayar take, kai bawan Allah, kai da ka zo kana ta kafa hujja kana ta bayani da aya. Ga ayar yayi magana kan wanda suka mutu suna sha kafin a saukar da haramci, amma kai yanzu an riga an saukar da haramci, ka riga ka san haramun ne. Da haka fa innal ladina fa in kana min alladhina amanu, Abdullahi dan Abbas ya ce in har kai kana cikin wanda kai imani da Allah, in ji ninka aya, wa amilu salihati, kuma kana aikata ayyuka na ƙwarai, sun mattaqau, kuma zaka kiyaye dokokin Allah, wa amanu, kuma ka imani da Allah, kuma ka kiyaye dokokin Allah, ka kyautata, fa inna Allah qana an shurbil khamri, Allah ya hana shan giya. Na daga cikin kiyaye dokokin Allah shine kar ka sha giya.
No.
Ka kai da kake cewa ka kiyaye dokar Allah, kai baka kiyaye dokar saboda ka sha giya. Allah ya ce kar ka sha, ka sha, ka ƙi bin dokar Allah. Mun fahimta?
No.
Da haka maganar ka kiyaye dokokin Allah ƙarya kake yi. Daga cikin dokar Allah shine kar a sha giya, kuma ka je ka sha. Da haka Umar dan Khattab sai ya ce Abdullahi dan Abbas kai gaskiya, manittaqa, duk wanda ya kiyaye dokar Allah, ijtanaba ma harama Allah ta'ala alaihi, zai kaurace abin da Allah ya haramta masa. Umar dan Khattab sai ya ce fa ma tarau, yanzu kai tun da kare ka ta buɗe sai sun koyar da kai, hujja ta kare. Sai ya ce Umar, yanzu ya kuke gani sahabbai, ya kuke gani za mu wannan mutum hukunci? Ali sai yake cewa idza shariba sakara. Kun ji asalin hadisin kenan.
Mm.
Idan mutum ya sha giya ai zai yi tangadi, zai yi maye. Wa idza sakara kaza, in yayi maye kuma zai ta surutai, ya ta maganganu marasa kan gado. Wa idza kaza iftara, in kuma ya dinga bayanai bai ma san me yake faɗa ba, zai yi kage, zai yi sharri. Wa al muftari 80 jilda, shi kuma dukkan mutumin da ya sha yayi ƙarya yayi kage, alaihi 80 jalda, za masa bulala 80. Kuma dan Khattab daga lokacin sai ya ce a masa bulala 80. Lokacin muna yara na taɓa ganin wani mutumi ya zo yana tafiya ya sha giya, wallahi sai ya birki taku ɗaya. Wani abun mamaki aka makalla, yayi yayi wallahi ɗaga kafa sai kasa. Wannan a gabana ne. Kafar sai yayi ya ɗaga, ya kama kafar yana so ya ɗaga, ya kasa ɗagawa. Sai ce dalla sa mun hannu mana. Wai da Allah a sa masa hannu mana.
To mota ta tsaya kenan.
Eh. To amma lokacin da yake Allah ya sa kaga yayi sa'a lokacin Allah ya mai jagora muna yara. Wala ya ci duka iya duka.
An sa masa hannu.
Eh, an sa masa hannu. Wasu daga cikin a lokacin Umar dan Khattab, mutanen ƙasar Sham sun yi ta'awilin ita wannan ayar na cewa laysa alal ladina amanu junahun, laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu. Suka yi tawilin ta cewa ai duk wanda ya sha giya inda yana da imani, yana kiyaye dokar Allah, ya yi imani, ba za a mara hukunci ba. Kuma dan Khattab ya ji wannan aya sai fusata, ya ce wallahi duk wanda na sake ji ya karanto wannan ayar yana cewa ba za a wa wanda ya sha giya hukunci ba saboda wannan ayar, ya ce wallahi sai na kashe shi. Me yasa? Ya ce saboda ƙoƙari yake ƙaryata Allah.
Mm.
Ya za a yi innamal khamru wal maisir, ƙoƙari yake ƙaryata Allah.
Ƙwarai.
Ya ce wallahi a gaya mutanen Sham, in mun sake ji wani ya kuskure irin wannan tawilin na banka wannan ayar sai ta dace da abin da yake so na shaye-shayensa. Kuma ya ce wallahi a gaya mishi duk wanda na sake ji wannan wallahi sai na kashe shi, saboda jinin shi ya halatta dan ya ƙaryata Allah. Duk wanda ya ƙaryata Allah kuma ya kafirce. Ya ce kuma wanda suka yi masu tuba mun ba su uzuri, suna da wata aya da suka yi tawili, amma in ba haka ba da duk sai na sa an kashe su. Sannan Ibn Abdul Barr yake cewa ra'ayin Ali bin Abi Talib na cewa a mutum bulala 80 da wanda suka bibiye shi kan wannan, ya ce kusan shine abin da aka samu jumhur sun tafi a kai, saboda shi Ali bin Abi Talib yana cikin khulafa'ur rashidun ya ba da fatawa. Kun ji ɗaya?
No.
Umar dan Khattab da Aliyu ya bashi fatawan, shi ma na cikin khulafa'ur rashidun. Sai aka yi dace tsakanin wanda ya ba da fatawar da wanda ya karɓi fatawar zai aiki da ita, gaba ɗayan su khulafa'ur rashidun ne. Da haka khalifa ya bayar, khalifa ya karɓa. Yace wannan kamar ka ce sunna ce mai ƙarfi kan wata sunna mai ƙarfi wanda dole a karɓa ya aiki da ita a cikin addini.
Na'am.
In karɓan wannan sunnar ko kana ganin cewa ba daidai ba ce dan annabi bai yi ba, ya ce wannan ƙaryata manzon Allah, ya ce da manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidun. Hadisi na magana ta ƙarshe, Sa'id bin Musayyib ko Malik حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب يقول، يحيى بن سعيد yake cewa ya ji Sa'id bin Musayyib yana cewa ma min shay'in illa Allah yuhibbu an yufa anhu, babu wani abu face Allah madaukin sarki yana so ya ga ya afuwa, yayi yafiya, malam yakun haddan, amma da sharadi in wannan abin bai zama haddin da ya je gaban alƙali ba. Kowane abu Allah madaukin sarki yana so ya ga an yi afuwa, an yi rangwame, amma da sharadi in dai wannan abin ya zama ba haddi ba ne, haddin da ya je gaban alƙali. Yanzu kenan idan ka kama ɗan giya ya sha giya, in ka kai shi gaban alƙali, to magana masa afuwa ba ta taso ba. Alƙali wajibin sai tsaye da haddi a kansa, amma in dai har kai da shi ne, sai ka zaunar da shi, giyar ta sauka, ka masa nasiha, ka masa faɗa, ka masa faɗa, ka masa faɗa, ya tuba ya koma ga Allah. Amma daga lokacin da aka ɗauki magana kai ta gaban alƙali, to magana a ce a yi masa afuwa, a yi rangwame ko bata mata so ba, wajibi ne alƙali sai ya tsaida da haddi. Wannan shine ƙa'ida na addini. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.